Amma dai abin da muke so mutane su sani shine Aminu Ado Bayero baya cikin wannan shari'a, Khalifa Muhammadu Sanusi baya cikin wannan shari'a. Shi Aminu Babba Dan Agundi shine a cikin shari'a, kuma shine yake neman cewar yana da yanci wanda yake da shi da 'ya'yansa. Gwamnatin Kano ta tauye musu ta wajen kawo wato doka ta 2024.
Shi mai martaba Sunusi Lamido Sunusi ba a ce ya sauka daga kan kujerarsa ba, domin already gwamnatin Kano State ta yi umarni, ta yi doka, kuma ya kasance yana raye, ba abin da ya shafi wannan tafiyar da mulki, ba abin da ya shafe shi. A'a, daman kawai magana ake yi na ai ba masu da hurumin ma shigar da ƙara, domin kotun da ta yi hurumi da shi wanda ya ƙara gaba ke duk ma ba su da hurumi. Ka ganin wani abu ne can daban. Kotu batta ba da umarni akan abin da yake ya riga ya kammalu gabaki ɗayansa. Mai martaba Sunusi Lamido Sunusi ya riga ya kammalu a matsayin mai martaba sarkin Kano na 16. Yana da iko da zai je ya kara ma kotu wai ba a gayyace shi ba. Akan me? Saboda dokar da ta kashi babu ita ma kwata-kwata. Tunda babu ita, naka ne mai da zaka je kai kara? Da dai yayi kara ne akan cewa shi bai yarda da dokan nan ba, to kaga me bi ma wani abu ne daban. Amma ka ce kana kara ba a gayyace ka ba yayin naɗi, to baka da iko, baka da dama da zaka yi wannan karar, saboda already dokar da ta naɗa ka ta baka wannan dama yanzu babu ma ita ma kwata-kwata. Don za mu iya tunawa, a shekarar ta wuce majalisar dokokin jihar Kano sun yi doka wanda His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf ya sa mata hannu a ranar 23 ga watan Mai 2024. Wannan doka ita ce dokar da ta zo ta kori ko ta tafiyar da tsofaffin sarakuna wanda ya hada da Alhaji Aminu Ado Bayero, kuma sannan ta dawo ta kuma tabbatar da mulki ko in ce sarautar mai girma His Royal Highness Sunusi Lamido Sunusi a matsayin sarkin Kano na 16. So wannan doka ita ce musabbabin komai, kuma tana nan har gobe, tana nan daren dam. Sannan kuma yana da kyau mu sani, ita fa wannan doka ita ce har yanzu take tasiri, ba a samu wata wadda ta shafe ta ba. Ita wannan doka ita ce duk wannan shari'un da ake yi a kotu, ba kotu guda ɗaya da ta ruguza wannan doka, ba kotu guda ɗaya da ta ce wannan doka ba a yi ta bisa ƙa'ida ba. Wannan doka har yanzu tana nan tana tasiri, kuma ba ta taɓa daina tasiri ba har sai ko an samu wata dokar da ta shafe wannan dokar. Ita wannan doka an sa mata hannu, kamar yadda na faɗa a baya, rana 23 ga watan Mai na 2024, wato last year kenan. Tun da ita wannan doka ta ce musabbabin komai, kuma daman hurumi ne na ita Kano State Government ta zaɓi sarki, ba hurumi ne na federal government ba. Yana da kyau mu sani kan cewa dokokin ƙasar nan sun ware komai. Akwai abubuwan da hurumi ne na federal government, akwai abubuwan da hurumi ne na state government, akwai abubuwan da hurumi ne na local government, kai akwai abubuwan ma da hurumi ne na kansila. To bacin ita wannan doka ta samu gindin zama a jihar Kano, sai shi Aminu Babba Dan Agundi bai ce bai gamsu da doka ba, cewa shi a'a bai gamsu ba. Lokacin da aka zo za a naɗa mai martaba Sunusi Lamido Sunusi a matsayin sarki, ba a gayyace shi ba, an yi zaɓe da shi, saboda shi yana ɗaya daga cikin king makers, wato ma'ana masu zaɓen sarki. To bisa haka sai garzaya kotu, Federal High Court, gaba Honorable Justice AM Liman, ya shigar da ƙara kan cewa an tauye mishi haƙƙinsa, an danne mar haƙƙin shi na mai zaɓen sarki, ba a gayyace shi ba.
Wannan bikin da aka yi ranar Juma'a, shi kotu take nufin ta dakatar?
Shi kotu take nufin ta dakatar, amma ba wai naɗi ba, saboda shi wannan daman kaga ai ba kamar ba za ka ce shi naɗi ba ne, tunda ai doka ce aka yi. Farko akwai dokar da tsohon gwamnati ta yi ta wadda ana ganin ba daidai ba ce ba. To shi yasa aka zo aka goge wannan dokar, aka zo aka kawo wannan dokar. Ita kuma dokar da aka zo ana gwamna yana sa mata hannu, automatically ta kori wancan sarakunan, automatically ta dawo da mai martaba Sunusi Lamido.
Ko da ba wancan bikin, zai iya ci gaba da zama a matsayinsa na
Kwarai da gaske. Dalili ko shine ai dokar da yake tunƙawo da shi ko masarautar da yake tunƙawo da shi da ta yi shi, an ruguje ta. Tun da an ruguje ta, ba shi da hurumi, ba shi da iko. Shine abin da muke magana na doka, locus standi, wato ma'ana damar yin maƙar.
Za ki ɗaukawa. Za ki ɗaukawa.
Amin. Ba da sarki sam, sarki ya gode.
Madalla da sarki sam.
Don sarki ya daɗe. Mun zo gaisuwa daga NYSC Secretariat nan Tarauni. Mu corpers ne muka zo, muna bautan ƙasa a nan Kano. Muka ce bari mu zo mu gaida sarki a sa mana albarka. Don mun kusa gamawa, za mu tafi nan da wata 2. Shine muka ce bari mu zo sarki ya sa mana albarka. Muna godiya sosai da wannan dama da muka samu da kuma 'yan uwanmu wanda suka zo daga kudu su ma sosai da wannan dama da muka samu. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Sai a ƙarshe muna neman alfarma, idan da hali za mu yi hoto da sarki saboda ya zama tarihi. Ba muna nan yau wata 3, muna neman wata 10, kuma har yanzu ba mu je gida ba, saboda gaskiya mun ji daɗin zaman Kano sosai ba kaɗan ba. Muna godiya sosai.
Yara daidai, yara daidai,
Ya sha kuma. Ya sha kuma. Ya sha kuma.
Ya.
Madalla da sarki Sam, sarki ya gode. Madalla da sarki. Gaishe ku.
الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Da farko muna godiya zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Wannan fada Allah ya taimake ta, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa a cikin wannan fada, akasin haka Allah ya kaɗe. Mai babban ɗaki Allah ya ƙara lafiya, Allah ya sa sakamako aljanna. Muna godiya sosai da wannan dama da muka samu ta zuwa gaida mai martaba sarki, Allah ya ƙara lafiya.
Gaishe ku malaman makaranta. Gaishe ku 'yan makaranta. Gaishe ku, a gaishe ku. Amin. Madalla da sarki Sam, sarki ya gode.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna matuƙar farin ciki a wannan rana ganin cewa mun kawo ziyara tare da miƙo gaisuwa ga shugabanmu Sarkin Kano. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara riƙo da hannaye, Allah ya ƙara jagoranci. Duka sauran hakimai, Allah ya ƙara jagoranci. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Salati 10 ga Annabi.